Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. A yau ma muna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na uku, tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, tambayar mu ta yau ita ce: falalar sada zumunci a cikin watan Ramadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل، وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Wato magana akan koko falalar, koko bayani akan falalar sada zumunci, musamman kuma a cikin watan Ramadana. Abin da za mu fara sani da farko, shi dai sada zumunci a tsakanin al'umma wato umarnin Allah ne, kuma umarnin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Hadisi yana faɗa, yana cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa duk mutumin da yake sada zumuncin 'yan uwansa, ni ma zan sadar da shi. Sannan malamai sun tabbatar daga cikin abin da yake sa ɗan adam ya samu nasara a cikin rayuwarsa, Allah kuma ya ƙara masa albarka a cikin rayuwarsa, ya samu ƙarin arziki, ya samu ɗaukaka a rayuwarsa, sada zumunci yana ciki. Sannan in muka kalli ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mawaƙif na sada zumunci, ma'ana makamai makamai da suka faru tsakanin manzan Allah da halitta wanda ke nuna sada zumunci irin na shugabanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lalle ya zama wajibi mu gane cewa shi magana akan sada zumunci ba karaman magana ba ce. Bayan in ka sadar da zumuncinka, Allah ya alƙawarin zai sadar da kai. Sannan zai baka kariya, zai baka karuwa arziki da ci gaban da baka zato. Sai mu ɗauki darasi a cikin tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba irin yadda mutanen Makka suka yi wa manzan Allah kowanne irin ba daɗi a rayuwa, sun aikata shi a janabin.